الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Alhamis, 22 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1436, daidai da 8 ga watan Julai shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Kun Salafiyyan Alal Jadda, wallafan fadilati Sheikh Dr. Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah maɗaukin sarki ya mai sakayya da alkhairi. Idan ba manta ba, mun kwana ne inda mala yake cewa wa qad radiyallahu anis sahaba wa amman tabi'ahum bi ihsanin. Dalilin da yasa mu muke cewa ba za mu bi tafarkin kowa ba sai tafarkin Annabi da sahabbai. Dangane da Annabi dai babu wani wanda yake da shakka ko yake da tambaba dangane da cewa Allah madaukin sarki ya yarda da shi, Allah madaukin sarki ya amince da shi. Kowa yana da yaƙini, kowa ya natsu da wannan. To haka abin da ya shafi sahabban manzon Allah ma, za mu bi tafarkinsu saboda Allah madaukin sarki ya yarda da su, saboda Allah ya amince da su. Su ne waɗanda Annabi ya karantar, almajiran shi na farko wanda suka aiwatar da umarnin Allah a aikace sanda Alkur'ani ke sauka. Kuma Allah maɗaukin sarki ya kalli aikin nasu ya ce aikin nasu ya yi kamar yadda yake so. Malai ce wa ƙadar radiyallahu anis sahaba, hakika Allah maɗaukin sarki ya yarda da sahabbai, ya yarda da ayyukan da suka yi mai, kuma ya gamsu da haka. Wa amman tabi'ahum bi ihsanin, haka duk wanda ya bi bayan waɗannan sahabbai da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama, Allah madaukin sarki ya yarda da su. Wannan kai tsaye malam yana bayani dangane da musamman alƙurunul mufaddala da Annabi ya ce khairun nasu karni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Idan muka faɗa haka, to muna nufin za mu take fatoyinmu, za mu take fassarorinmu, za mu take duk yadda za mu kwaikwayi addini ba zai ƙetare waɗannan ƙarnoni guda uku ba. An gane wannan da kyau ko? Za mu bi Alkur'ani da hadisi a bisa fahimtar da Annabi da sahabbai ne kaɗai suka yi. Idan wasu al'amura sun taso wanda ba su faru a zamanin Annabi da sahabbai ba, to sai mu bincike zamanin magabata na ƙwarai da irin waɗannan abubuwan suka faru, to ya suka fahimci waɗannan abubuwa kuma suka sa su a cikin aiki da fitoyinsu. In muka ɗauki wannan shine kaɗai za mu zauna lafiya wajen gudanar da addininmu. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Kala ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin Suratul Tauba a aya ta 100 cif, yake cewa wasabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya ce wasabiquna al-awwalun, kaga waɗanda suka yi rige-rige a karan farkon nan suka shiga addinin Musulunci, suka rungume wannan addinin duk da tsangwama, duk da wahala da kunci da bala'in da suka shiga, suka daure suka riƙe addinin nan gam, suka bi sau da kafa. Wal ansar minal muhajirin, daga cikin muhajirun. Domin sahabbai sun ci wuya ba ɗan ƙarami ba. Duk wanda ya karanta tarihinsu a garin Makka ya san abin da ya faru da su. Wahalan ta sa wannan ya tirsa su gare su har sai da suka yi hijira zuwa Habasha. Daga nan kuma Annabi da sahabbai suka ɗunguma suka yi hijira zuwa a Madina. Kafin nan Annabi sai da ya hijira zuwa Ta'if saboda matsalolin da'awa. To duk waɗanda suka shiga addini da farko-farko a wannan lokacin, to ba wanda ya kai su. Su ne Allah ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fatih wa qatal.
Waɗannan da suka ɗibi dukiyansu suka ciyar kafin fatahu Makka kuma aka yi yaƙi da su, to a azamu darajatan min allazina anfaqu min ba'd wa qatalu. Sun fi duk wani sahabi da ya biyo bayan su ya jihadi kuma ya ciyar da dukiyan shi saboda Allah. Waɗancan na farkon sun fi waɗannan na biyan. Ta yaya ko za a ce sahabbai ba za su fi duk wani wanda ya zo bayansu ba? Kaga laifinmu da muka ce ba za mu koyi addini a wajen kowa ba sai a wajensu. Isu isun ma Allah madaukin sarki yana bayyana fifiko, an gane, amma sai Allah ya haɗa su duka cikin gafara da jin ƙai, ya ce wa kullan wa'adallahu husna. Da waɗanda suka ciyar kafin fatawa Maka suka yi jihadi, da waɗanda suka yi jihadi suka ciyar bayan fatawa Makka, Allah ce dukkanin su ya masa alkawarin aljanna. Idan ka bi fahimtar sahabbai baka da matsala, saboda ka ji abin da Allah ya faɗi kansu. Duk wani wanda ka ɗauko a yau ka ce wai za ka bi shi ka bi fahimtar shi, tambayan da za mu yi maka a nan, shi alkawarin me aka yi mai? Mun gano wannan da kyau ku? Kuma waye yadda da shi? Su Allah da annabi ne suka yadda da su. A ina? Cikin Qur'ani da hadisi. Shi wanda ka ɗauko yau ka ce shi ma ya iya, waye yadda da shi kuma a ina? Jama'a kun gane tafarkin da muka ɗauko za mu bi? Wannan shine tafarki na tsira kaɗai ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wala ansar, haka da ansar, ka san su ma ansar akwai waɗanda wasabiquna al-awwaluna a cikinsu, waɗanda sun shiga addinin musulunci a lokacin addinin yana ƙanshin ɗan goma, lokacin ba kowa yake iya ansan shi ba. Lokacin da aka yi bai'atul Aqaba, muhajirai sanda suka zo suka komo Madina, don kun san kafin a yi bai'atul sani al'aqaba akwai bai'atul awwal wanda aka yi da 'yan tsirarin mutanen Madina. Su ne da suka rungumi addinin, suka tafi Madina da addinin, suka yi ta yada addinin tsawon shekara ɗaya. Sanda za a koma aikin hajji shine aka samu waɗannan wakilai su 70, aka tafi da su, suka je suka ɗauko alkawarin cewa za su tsaya ma addinin ko wuya ko daɗi, da daɗi ba daɗi, suna nan ba gudu ba ja da baya. Ai wannan ne Ka'ab ɗan Malik yake ishara akan da shi aka je bai'atul Aqaba. Kuma bai'atul Aqaba su suna ji a cikinsa har ma tafi Badar a ransu. Don mutumin da ya je bai'atul Aqaba gani yake ya ɗauko abin da, kamar misali ne yanzu fa a ce an tsani wani a duk duniya, kai ka ce ka bashi mafaka a wajenka, kuma ka fito ka ce yana waje na, abin da duk za a yi a yi. Abin da mutanen Madina suka yi fa kenan. Duk duniya an tsangwami annabi, neman shi ake a kashe shi da duk wanda suke tare da shi. So suka ce dawo wajensu, duk abin da zai faru ma ya faru. Kabe ce tare da cewa mutane sun fi yayata daraja da albarkan da ke cikin yaƙin Badar, amma bai atul Aqaba ma akwai daraja. To kaga waɗanda aka yi bai'atul Aqaba da su, to cikin al'ansar sun fi duk wani balansari ma. Kun gano wannan da kyau ko? To amma da waɗanda aka yi bai'atul Aqaba da su, da waɗanda suka musulunta cikin ansar daga baya, su ma wa kullun wa'adallahul husna. Allah madaukin sarki masu kyakkyawan alkawari. To sai Allah ya ce wallazina taba'uhum, to waɗanda suka biyo bayan sahabbai, sai Allah ya sanya sharaɗi ya ce bi ihsani, sai sun kyautata. Amma su sahabbai almuhajirun da al'ansar, ba inda Allah madaukin sarki ya sanya musu sharaɗin kyautatawa, saboda dama su can muhsinuna ne, masu kyautatawa ne. Amma duk wanda ba su ba ko, to sai in ya kyautata addini irin nasu, sannan ne Allah madaukin sarki zai karɓe shi kamar yadda ya karɓe su. To abin da muke ƙoƙari kenan a yanzu, addinin mu ya zama mun yi irin nasu, rayuwar mu ta zama irin tasu, duk wani abu kaiwa da komowa ya zama irin nasu, yanda Allah ya ce ya yarda da su, don mu ma mu dace da yardan Allah haka. Allah ya sa mu dace. Radiyallahu anhum, Allah madaukin sarki ce ya yarda da su, waradu anhu, dan su ma sun yarda da Allah. Idan Allah madaukin sarki ya ce wane yi kaza ko, in ka yarda da Allah kawai ka yi. In Allah ya ce wane bar kaza, in dai har kai a zuciyanka ka yarda da Allah ko, to bar wannan abu. In Allah madaukin sarki ya ce masu aikata aiki iri kaza Suna da sakamakon aljanna a ranar tashin alkiyama. In ka amince ma Allah ko ka da gaskiya ya gaya maka, ci gaba da yi kawai. Amma in kana zargin Allah ƙarya ya ma ko yaudaran ka yayi ko shigo shigo ba zurfi ko wani, to kaka yi. Mun gano wani akwai ranar ƙin dillanci yana tafi. To sahabbai duk abin da aka faɗa, duk umarni, duk hani, duk komi sun ɗauka sun yi. Shine muka ce mu ba za mu koyi da kowa ba sai da su. Me laifinmu? Ka je ba mutum na raye a duniya, Allah yana cewa ya yarda da shi. Ana saukar da Alkur'ani daga al'arshi, annabi yana tara jama'a yana karanta musu cewa da kai da kai da kai da kai da ku duka Allah ya yarda da ku. Me yasa? Saboda Allah ya kalli zuciyansu cewa su ma sun yarda da Allah. Allah ya kalli ayyukansu, ya ji maganganunsu, ayyuka ne da maganganu da ƙudurin zuci da suka wakilci yarda cewa ƙarara sun amince da Allah madaukin sarki. Yawa mutanen nan da gaske suke yi, Allah ya ƙara yarda da su. Wa addalahum jannatin tajri, kaji ko? Sakamakon aikin da suka yi, Allah madaukin sarki ya masu tattali, ya masu tanadi, ya kintsa masu wata irin hamshakiyar aljannan da tajri min tahtahal anhar, ƙoramin kayan daɗi ne suke gudana ƙarƙashinta ko ina. Ga su inibi ne, ga su dabinan aljanna, ga su kaza, duk ga 'ya'yan itatuwa iri-iri. Sannan a tsakankanin wannan kuma ga ƙorama na zuma, ga ƙorama na madara, ga ƙorama na ruwa, ga ƙorama na giya, ga ƙorama komi ga shi nan free of charge. Kun gano wannan da kyau ko? Wani zai ce to ƙorama, kai ka daina tunanin ƙorama irin na unguwanku da kwata ke bi ta jikinta. Aljanna ce fa wannan, wanda komi nata na zinare da azurfa ne da lu'ulu'u da zabar jadi da waɗannan abubuwa, kayan kwandage da kayan ƙawa. Aljanna? Jama'a ku daina lissafin in gaji an ce akwai fadama aljanna, ka ɗauka irin wannan fadaman ne da ke da laka. Ka san ɗan adam wani lokaci yana kuskure wajen suranta aljanna. Ita aljanna fiha ma la ainun ra'at wala uzunin sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kakkai tunanin ma wai yadda kake surantawa ne. In aka ce akwai matan aljanna, kakka ce ka kalli matan ka ce irin wannan, ba irin ta bace. In aka ce akwai mazan aljanna, kake kalli mijinki da saurayinki ke ce irin wannan, ba irin wannan ba ne. Wannan ɗin ne dai zai je, amma sai an mai kwaskwarima da kwaskwas an miƙe shi. Mun gano wannan da kyau ko? Yana fama da basir wannan, yana fama da kaza, duk abubuwa sun gama sun tsotse shi. Ina zai je aljanna yana mata aljanna tusa? A ba zai yiwu ba. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Allah madaukin sarki ce khalidina fiha abadan. Yan aljanna in sun shiga aljanna za su dawama dindindin. Zalikal fawzul azim. Wannan shine rabo wanda yake mafi girma. To yanzu sahaban nan da ansar ɗin nan, Allah madaukin sarki ya ce aljanna kai tsaye, sai ce wanda ya bi su da kyautatawa shi ma aljanna kai tsaye. Sai matsaya muna shiririta. Shi sa muka ce tabarkinsu za mu bi don mu ma mu ƙare a ina? Aljanna. Annabi ya ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu kitaballahi wa sunnati. Shi sa bai suka riƙe. Kinan muna kiran kowa ya zo ya gyara addinin shi, kuma ya gyara me? Mu'amalan shi. Addinin da mu'amalan ya zama irin na waɗannan da Allah madaukin sarki ya ce ya ba su aljanna. In muka biyo bayan su mu ɗin nan da kyautata, mu ma Allah ya ce ya ba mu me? Ya ba mu aljanna. Kuma aljannan nan ƙoramin daɗi ne suke gudana a ƙarƙashin su. Allah ka sa muna da rabo. Kuma rabon nan za mu same shi ne in mun dage mun yi aiki. Allah ce qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah ce ku dai ku yi aiki, Allah zai ga aikin, annabi zai ga aikin, sannan mumine ma za su gani. Wannan ayan ta sauka sanda sabe ke raye. Sabon nan sun yi aiki wurjanjan ba kama hannun yaro. Kuma annabi ya ga aikin ya ce aikin ya yi. Allah ya saukar da saƙo a cikin Alkur'ani ya ce aikin da suka yi yayi. To wallahi al'azim in muna son mu tsira, mu ma Allah ya kalli namu ya ce yayi, duk da cewa ba mu da wanda zai wakilci annabi wajen isar mana da yayi. Za mu je lahira Allah zai nuna mana aikin yayi.
Allah ya tsare mana imanin. Malai ce falaisa min liftida, ba zai taba zama daga cikin abin da za a ce bid'a ba ne fi shay'in, kai tsaye akan koma menene, an yi tasamma Ahlus sunnati wal jama'ati bis salafiyina. Da ko wanda suke ce a wannan sunan ma da kuke ce ma kanku salafiya salafiya, wai suna ne na bid'a, wai a zamanin Annabi babu. Akwai abin da ke damun mutane. Na buga misali ran nan, idan ilimin mutum bai kai waje ba, to zai kalla abu kaza ya ce ba daidai ba ne. Amma da wanda ilimin shi ya kai har ya ƙetara ya zauna zai jawabi, sai jama'a su ce ai wannan abin daidai ne. An gane wannan da kyau ko? Yanzu wanda bai san istilahin yanda aka tsago sunan salafiya da istilahi ne yanda aka tsago sunan Ahlus sunna wal jama'a ba, to duk zai koma ta wannan hayaniya. Kuma ba kowa suke faɗin irin waɗannan maganganun ba, 'yan shi'a ne da khawarijawa da mu'tazilawa da waɗannan batattun da muke ta bugawa da su. Kun gano wannan? Wanda suke kyaman tafarkin salaf su ne za su ce ai sunan kuma bid'a ne. To tambaya, kai khawarijancinka sunan shi sunna ne? Sunan mu'tazilancinka da aka raɗa mai sunna ne? Ba ma nan ba, bar dai ma maka misali. Bai zama bid'a ba kwata-kwata mutum ya kira kanshi da Ahlus sunna. Bai zama bid'a ba da aka koma Ahlus sunna ana ce masu salafiyya kuma. Iz inna mustalahi salaf, malai ce saboda istilahin sunan salaf yusawi tamaman mustalahi Ahlus sunnati wal jama'a, yayi daidai wa daida da istilahi na Ahlus sunna wal jama'a. Wa yudriku zalika bi ta'ammuli ijtima'i kullum min al mustalahaini. Malai ce duk wanda ya lura da kyau, lura na ilimi, zai ga cewa waɗannan istilahi guda biyu sun yi daidai da juna fi haƙƙin sahaba, a haƙƙin sahabbai, a matsayin sahabbai. Su sahabbai su ne Ahlus sunna wal jama'a, kamar yadda muka yi bayani a baya ko. Sahabban nan kuma su ne wa? Su ne salafus salih kuma. Sai dai a 'yan baya ne za a iya samun Ahlus sunna khalafi, za a iya samun Ahlus sunna salafi. Ahlus sunna khalafi su ne 'yan baya da suka aru sunan saboda su ci albarkacin sunan, amma ba don su yi aiki ba. Shigowar irin waɗannan ƙazamai a cikin wannan harka mai tsarki ya sa sai Ahlus sunna waɗanda suke kan turban na gaske sai suka zare ma kansu ambaton wancan sunan, duk da su ne Ahlus sunna wal jama'a na gaskiya, sai suka ƙara da cewa a ce masu as-salafiyuna. Kun gano wannan da kyau ku? Mabiya waɗancan salaf ɗin. In sunnan za ka yi, to ma haɗu a wajen waɗancan magabata. Yanzu za ka ji ɗan bid'a yana cewa mu ma Ahlus sunnati ne, amma kuma sufi ne. Su ne masu zagin Alkur'ani, su zagi Allah, su zagi manzan Allah, amma ce shi Ahlus sunna ne. Yanzu a cikin Ahlus sunna akwai wannan? A cikin sunna akwai zagin Allah ne? Akwai kallon wani ƙato da Allah ya yi shi da majina a ce mai Allah? Akwai cewa za a taka manzan Allah in ya zo akan burakan shi? Akwai wannan? Domin Ahlus sunna na gaskiya, mu mun ga Annabi in yi kaki ya tofar, tarewa suke yi. Wata rana Annabi fitsari ya koko, ya ce wata baiwa tashi ta je ta zubar. Ya ga ta fito ɗaki koko hannu ba komi ci cike lafiya na fitsari? Ta ce ai manzo Allah shanyewa na yi. Ya ce jiki wuta ba zai ce ke ba. Yanzu wacce ta iya shanye fitsarin manzan Allah, in manzan Allah ya zo wajen za ta taka shi? To kaji Ahlus sunna kenan, kaji salafus salih kenan. Amma waɗannan to ba Ahlus sunna ba ne, sunansu sufaye masu zagin manzan Allah. Ana fahimtar wannan? Allah ya tsare mana imaninmu. To shine sai malai yake cewa wannan suna na Ahlus sunna ya gasgantu kai tsaye dangane da haƙƙin sahabbai. Fahimus salafus salih, domin sahabbai su ne salafus salih, wahum Ahlus sunna, kuma dai su ne Ahlus sunna. Wannan bayani malai ce karanta shi a cikin littafin Mawqifu Ahlus Sunnati min Ahlil Bid'a, matsayin Ahlus sunna dangane da 'yan bid'a, a shafi na 63. Ba abin da fa aka bayyana wa mutane an rubuta shi bayan da za ka yi addini baka da matsala. Me matsayin Ahlus sunna dangane da 'yan bid'a? Wanda zai ce eh an ce mana 'yan bid'a, an zage mu. Duba za ka yi abin da aka faɗa kana da shi. Ka Kamar ba kai ne kana zaune sai likita ya zo ya ce duk wanda ya ji alaman ciwon kai, ya ji kasala, ya ji kaza, ya ji kaza, gaban shi duk sun sake, alama ne daga cikin alamun yana da malaria. In ka ji kullewan ciki, ka ji jikinka ya ɗauki zafi, ka ji kaza, ka ji kaza, ka ji kamar za ka yi amai, alama ne daga cikin alamun typhoid ko? Sai kuma ka ce yanzu likitocin nan suna mutane fatan ciwo. A'a, duk ka daina wannan hayaniyan, je ka gwada ka. Ka fahimci wannan da kyau ko? In ka ki, ana nan ana nan kana cewa ba ba ba, har sai abin ya zo ya me? Ya kwantar da kai. Abin da kullum malaman mu suka riƙa faɗi kenan dangane da mutanen nan, ana cewa ga abin da suke a littattafansu, an karanta da Larabci, an fassara da Hausa, aka ce sharri suke yi. Yanzu an waye gari gaskiyan malaman mu ya bayyana ko bai bayyana ba? Yanzu ba fa sai ka je ka kanto da Larabci ba, kawai dai ka buɗe wayanka a tura maka, za ka ji abin da su Abubakar Gumi su kwashe rayuwansu suna karantawa, ana zagin su, ana cin mutuncinsu, yau gashi ƙarar ya bayyana. To matsayin ahalus sunna dangane da yan bida, dan Allah ku karanta wannan littafin. Allah shi kyauta. In ka karanta wannan littafin ku, kana nan sai ka kalli limamin ku na ahalus sunnati wal jama'a wani lokaci ka ce kai, anya liman ba can ka ke buwa. Wannan karatun wannan littafin ma da zan fara karatun, bari a mukaddima muke fa har yanzu, bari a shiga katin gadan gadan. Wallahi wani sai ya kalli kan shi da kan shi a ɗaki ya ce wai a ina nake ni ma salaf ɗin ne ko kuwa? Jama'a kuna ganewa ko? Kai hatta fa yadda za ka ɗaga hannunka ka aje sai an koya maka ya salaf suke yi. Komi sai an gaya maka. In ka ɗauki wannan ka zama daga cikin, baka ɗauka ba ko, to sai an je lahira ana ina za a saka da kai. Allah shi sauwaka. Mala ya ce fakama ya sihu lanal qawl, kamar yadda ya halatta mu ce sunniyun, wane sunni ne, nisbatan ila ahli sunna. Wannan dangantawa ne zuwa ga me? Ahli sunna, dangantuwa ne zuwa ga ahli sunna. Ya sihu lanal qawl, kuma ya halatta gare mu mu ce salafiyun, wane salafi ne, nisbatan ila salaf. Wannan dangantawa ne zuwa ga me? Zuwa ga salaf. La farq, mala ce babu wani bambanci, ya dai danganta ne in ka ɗauko ayan Alkur'ani, menene ke taimaka maka wajen fahimtanta? Me ke taimaka ma wajen fahimtanta? Ra'ayinka, fassaranka, ra'ayin malaminka, fassaran shi, ganin dama da yadda za ka burge jama'a yasa yake manasi fassaran da kaso. In to gaskiya kai Ahlus sunna ne, shine dai ka ɗauko Qur'ani da hadisi, amma kai khalafi ne. Amma duk wanda ya ɗauko Alkur'ani da hadisi, in ya zo fassara su sai ya ɗauko fassaran Annabi, ya ɗauko fassaran sahabbai, ya ɗauko fahimtar Annabi, ya ɗauko fahimtar sahabbai, ya haɗa sai ya fassara, sai ya aiki da irin aikin da Annabi da sahabbai suka yi, sai ce a wannan ya tabbata Ahlus sunna. Amma wani irin Ahlus sunna? Salafi. Kun gane wannan? Yanzu kun gane bambancin Ahlus sunna salafi da kuma Ahlus sunna khalafi. To yanzu wanne za mu bi? Salaf za mu bi ko khalaf? Za mu bi mutaqaddimuna ne ko mutaakhiruna? Mutaqaddimuna. Za ka zo ka ji malamai da suke rayu a yanzu, suka rayu bayan salaf, su ma salaf ne. Kun gano wannan da kyau ko? In suka yi fassara sai a ce fassara na mutaakhiruna, fassara na mutaqaddimuna. Kun gano wannan da kyau ko? Kuma ya sha bamban da suwaye khalaf da salaf. So da dama ana amfani da kalmar salaf da khalaf a wajen abin da ya shafi aƙida. In an zo abin da ya shafi fiƙihu da mu'amalat, wajen fahimta da fassara da fatoyi, sai a ce mutaakhiruna da kuma mutaqaddimuna. Duk malam zai zo ya tantance mana wannan don mu gane ya ake amfani da waɗannan abubuwan. Yau idan sahabbai suka rayu akan wani abu ko ba wani wanda zai zo daga bayan ya ce wannan abun ba mai kyau ba ne. Kun gano wannan da kyau ko? Kuma yana ƙoƙarin wai fahimtar addini irin nasu, sai a ce fassaran mutaakhiruna yana saba ma fassaran mutaqaddimuna. Kun gano wannan da kyau ko?
Saboda haka na waɗancan za a ɗauka, na waɗannan sai a zubar da shi. Abin da ke faruwa da yawa daga cikin mutane kenan. Wai idan wani ya iya haɗa baƙin Larabci ya karanta ya fassara, sai a ce kaji malami. Sai zo yana ta warware abin da magabata suke a kai. Su kuma jahilai da yake ba karantar da su wannan manhajin ba, an dinga samun matsala da su kenan. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Wannan bayani mala ya ce ya ɗauko shi a cikin wancan littafi a dai shafi na 63. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Wa innahu ba'da wujudil firaq, yanda al'amari ya kasance a bayan da aka samu waɗannan ƙungiyoyi, wa husulul iftiraq, kuma bala'i da musiba na rarrabuwan kan musulmi ya faru. Asbaha madlul salaf muntabikan ala man hafaza ala salamatul aqida. To sai a koma ana amfani da abin da kalman salaf ke nuni akan duk wanda ya tsaya akan lafiyayyar aqida wal manhaj, kuma yana akan lafiyayyen manhaji, tabaqan li fahmi sahaba, wanda yake ɗabbaka haƙiƙanin yadda sahabbai suka fahimci Alkur'ani da hadisi da kuma aƙida na ƙwarai, wal qurunul mufaddala, da kuma abin da waɗannan ƙarnoni guda uku masu falala suka rayu a kai. Misalin wannan, a zamanin sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in, duk waɗannan rigingimu da ya raba kan musulmi, waɗannan 'yan kaza, waɗannan 'yan can, waɗannan 'yan nan, waɗannan 'yan wancan gangare, duk babu fa. San ba san wannan ba. Ko yaƙin da ake tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya, duk su gama yaƙin masallacinsa ɗaya, ba wanda ya taɓa wannan abubuwan. Ana nan ne ana tafafa kawai sai son zuciya na bidoyi sai shigo ma al'umma, sai suka rarrabu. Waɗannan su ne 'yan kaza, sai su yi masallacinsu. Waɗannan su ne 'yan kaza, sai su yi masallacinsu. Sai aka rarrabu gaba ɗaya, aƙidu iri-iri sai zo. To waɗanda suka tsaya akan aƙidan Annabi da sahabbai sai suka tsaya inda suke, su ba su bi waɗannan tarkacen ba. Kun gano wannan da kyau ko? To ana nan ana tafiya sai Qur'ani sai ya ce muku tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Kaga waɗancan soye-soyen zuciya na bid'a da ya faru cikin al'umma a zamanin farko, har wannan abin ya faru da su ko, to Allah zai maimaita muku. To shine Allah yake maimaita mana a yanzu. To duk wanda yake kan wannan addinin da wannan aƙidan da wannan fahimtan akan a tsaya fahimtar magabata na ƙwarai, shine wanda ya tsaya akan a tsaya ma lafiyayyar aƙida. To duk wata guguwa da ta taso na irin wannan hayaniyan ba za ta ɗauke shi ba. In ko ta ɗauke kana cikin waɗancan mutanen, baka san mutuncin addinin ka ba ne. Shine mala yake cewa wa innahu ba'da wujudil firaq, bayan da aka samu irin waɗannan ƙungiyoyi, wa husulul iftiraq, kuma aka samu rarrabuwan kan musulmi, waɗannan sun yi nan, waɗannan sun yi can. Asbaha madlul salaf, sai aka waye gari abin da wannan kalma na salaf yake nuni a kan shi, min tabikan ala man hafaza ala salamatul aqida, ana tabbaka wannan ne ga wanda ya tsaya ma kyakkyawar aqida kubatacciya daga waɗancan son zuciya da tarka-tarka na yan bid'a, wal manhaj, da kuma wanda ya ƙoƙarin tsaya manhajin, tabakan lifahmi sahaba, in an lura da fahimtar sahabbai, wal qurunul mufaddala, da waɗannan karnoni guda uku da Annabi ya ce khairun nasu qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum, qurunul khairiyya kenan. Duk wanda ya tsaya akan wannan bai canza ba, to shike da wannan mukamin. Wa yakuna hadha al mustala as-salaf, mala ya ce to wannan istilahi na salaf sai zama muradifan lil asma'i shar'iyya, wannan yayi daidai da suna ne na shari'a al-ukhra li ahli sunnati wal jama'a. Sai a ce oh, salaf din ma ashe suna ne har ila yau, sunan yanka na ahli sunna wal jama'a da suke tsaya kan lafiyayyar aƙida da manhajin Annabi da sahabbai, wanda wancan gurɓatan bai shafe su ba. Kun gane wannan da kyau ko? An gane wannan misalin da mala ya kawo? Kenan jama'a mu tsaya, duk wata guguwa da ta taso to mu cije, Allah kar ta saukar da mu akan abin da muke na addini. In ko ba haka ba, za ka gama ka je lahira Allah ce baka bauta mashi ba, ka bauta ma wani ne, baka bauta mashi ba, ka bauta ma son zuciyanka ne. Saura ka je su baka sakamako, amma ba wajen Allah ba. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Za mu tsaya mu tashi inda ya ce wa anna da'awata ila ittiba'i salaf aw da'awata salafiyya Inna ma hiya da'awatun ila al-islam al-haq. Kun gano wannan da ke ku? Wannan da'awa ne zuwa ga koma musulunci na gaskiya, ba irin wannan shiririta da ake raba mutane da musulunci amma sai a ce maka addini ba ne. Allah ya tsare mana imaninmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.